Ingantaccen shirin kiwon lafiya ga al'umma wani abu ne da ya kamata kowace gwamnati ta baiwa fifiko, ta la'akari da irin muhimmanci da lafiyar ke da shi wajen inganta walwala, jin daɗi da kuma tattalin arzikin 'yan ƙasa. Sai dai kaico, mafi yawan ƙasashe masu tasowa, ciki har da Najeriya, na fuskantar ƙalubale daban-daban a ƙoƙarinsu na cimma buƙatun jama'a ta fuskar kiwon lafiya. Bullo da shirye-shirye da matakan sauƙaƙawa matalauta da marasa galihu hanyoyin amfana da kiwon lafiya wani abu ne da ke da matuƙar muhimmanci a tsare-tsaren ci gaban ƙasashen duniya. Kuma a duk lokacin da mafi yawan al'ummar ƙasa suka gaza samun irin wannan dama, akwai yiwuwar ƙaruwar talauci da ƙaƙanikayi da rashin daidaiton kiwon lafiya a tsakaninsu. Kuma a nan ne gwamnatoci ya kamata su tashi tsaye wajen ceto irin wannan mutane ta hanyar yin dokokin da za su ba su kariya ta wannan fuska. Tun daga samun 'yancin kanta a shekarar 1960, Najeriya bata iya samar da wata cikakkiyar dokar da za ta baiwa masu ƙaramin ƙarfi kariya ta fuskar kiwon lafiya ba. A yayin da kimanin kashi 90 na mutanen ƙasar suka gaza samun inshorar kiwon lafiya. Tsarin kiwon lafiyar Najeriya dai ya ci gaba da gamuwa da gyare-gyaren fuska da nufin inganta shi da kawar da matsalolin da ke addabar fannin. A yayin da 'yan ƙasar, musamman ma kusoshin gwamnati da masu hannu da shuni, kan tafi asibitocin ƙasashen Turai da Asiya da ma wasu ƙasashen Afirka da ƙarfin tattalin arzikin ƙasarsu bai kai na Najeriya ba, irin su Masar da Ghana da Afirka ta Kudu domin neman magani. Shirin inshorar kiwon lafiya na ƙasa, wato NHIS, da aka ƙaddamar tun a shekarar 2005 bai yi wani tasirin a zo a gani ba, domin kuwa mutane ƙalilan ne suka amfana da shi. Mafi yawansu ma'aikatan gwamnati ne da ba su wuce kashi 10 ba na al'ummar Najeriya. Ko da yake wasu jihohin Najeriya da suka hada da Kaduna da Legas da Ekiti da Enugu da Kano da Ondo da Jigawa da Neja da kuma Katsina sun yi ta maza inda suka bullo da shirin kiwon lafiya kyauta a lokuta daban-daban tun bayan dawowar tsarin demokuraɗiyya a shekarar 1999, amma a zahiri haƙa bata cimma ruwa ba. Duk da baiwa mata masu ciki da ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara 5 fifiko a shirin kiwon lafiya kyauta a wasu jihohin arewacin Najeriya, an auna mace-macen irin waɗannan yara ya kai kimanin 100 zuwa 150 a cikin kowaɗanne dubu a shekarar 2013, wanda ya daidai da abin da ake samu a ƙasashen Mali da Chadi da Gini Bissau, kuma jihohin Arewa sun fi na kudancin ƙasar yawan mutuwar ƙananan yaran. Wata ƙididdigar da Hukumar Lafiya ta Duniya, wato WHO, ta fitar a shekarar 2016 ta yi nuni da cewa mutuwar mata masu ciki ta ci gaba da hauhawa a Najeriya, sannan matan masu ciki da yara 'yan ƙasa da shekara 5 na ci gaba da biyan kuɗaɗen asibiti, duk da ikirarin gwamnatin tarayya na kula lafiyar irin waɗannan mutane kyauta. Ko a shekarar 2016, Ministan Lafiya Farfesa Isaac Adewole ya bayar da sanarwar shirin gwamnatin tarayya na bayar da kiwon lafiya kyauta ga 'yan ƙasar miliyan 100 a cikin shekaru 2 masu zuwa, kuma a ƙarƙashin shirin mata masu ciki za su samu magani kyauta a matakin farko, wato PHC. Ganin yadda mafi yawan mata masu ciki a arewacin ƙasar ke haihuwa a gidajensu, ko dai saboda nisan asibiti ko kuma tsadar kiwon lafiya. Dukkanin waɗannan tsare-tsare sukan taso ne yawanci a matsayin alƙawurran yaƙin neman zaɓe, kuma ba tare da an cika su ba.